Ai wannan ba sabon abu bane ba, gyare-gyare ne na gwamnati domin tabbatar da ingancin ayyuka da kuma yadda za a ci gaba da tallafa masa ya aikin da Allah ya ɗora masa kuma al'ummar jihar Kano suka sahale masa na tallafawa al'umma.
Mai magana da yan gwamna Alhaji Sunusi Bature Dawakin Tofa, an wayi gari mai girma gwamna ya canja jami'an majalisar zartarwarsa, me ya ja wannan abu?
Ai wannan ba sabon abu bane ba, gyare-gyare ne na gwamnati domin tabbatar da ingancin ayyuka da kuma yadda za a ci gaba da tallafa masa ya aikin da Allah ya ɗora masa kuma al'ummar jihar Kano suka sahale masa na tallafawa al'umma. Wannan an yi shi ne da zuciya ɗaya, kuma daga cikin waɗannan mutane da aka sallama babu wani wanda ya yi laifi na kai tsaye da zaka ce, illa kawai dai gyare-gyare ne na gwamnati ya kamata a ce lokacin yayi da za a yi. Kuma tun ba yau ba mai girma gwamna dama ya sha faɗa cewa zai gyara, zai gyara, zai gyara tun farkon shekarar nan. To Allah bai kaddara lokacin ba sai yanzu, saboda haka wannan ba wani sabon abu bane ba. Kuma wani adalci irin na mai girma gwamna shine duk waɗanda aka sauke ya ce su dawo su zo ofishinsa su yi reporting idan ya dawo gari, domin duba yiwuwar ba su wani mukamin da za su ci gaba da taka rawa wajen tallafa al'ummar jihar Kano.
To amma kafin wannan abin wasu abubuwa sun taso na siyasa, ana mai girma gwamna wato Abba tsaya da kafarka, har ake zargin tsohon sakataren gwamnati da wannan abu, kuma akwai korafi daga tsagin wasu 'yan kwankwasiya suna ganin kamar shi shugaban fadar gwamnati shi ma ya hara ruwa gudu. Ba a ganin wannan abin ya shafi haka?
Ai wannan rikici da kake magana ai ya mutu kuma an binne shi, an yi taro, an yi sulhu, an yafi juna, an manta kuma kowa ya gani. Saboda haka wannan mataki da mai girma gwamna ɗauka ba shi da alaka da wancan rikici kwata-kwata. Kuma mai girma gwamna da kansa ya faɗi matsayinsa akan wannan magana da ake yi. So saboda haka ina ga wannan ba abin da za a tattauna shi yanzu bane ba, domin wannan abin ya riga ya faru kuma ya wuce.